Aka yi mana ba mu yafe ba tsakani da Allah da Annabi.
Ka danna subscribing, sannan ka danna alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Bayan sun kashe 'yarta tare da yi mata fyaɗe, sun haɗa da surukarta sun kashe su gaba ɗaya. Wa iyazu billah. Tabbas a halin yanzu kisan da ake ya zamto sai dai mu ce inna lillahi. Allah ya ci gaba da tona asirin irin waɗannan mutane da suke aikata wannan mummunan al'amari. Ka tsaya ka saurari wannan bidiyo domin ka ji abin da ya faru a halin yanzu. Mun na tabbata in dai har kana da imani, sai ka zubarwa da wannan mata hawaye akan irin wannan kisan wulaƙancin da aka yi wa 'yarta da surukarta. Kamar yadda a yanzu haka za mu kawo muku cikakkun rahoton, ku saurara tun daga farko har ƙarshe. Amma kafin nan, mai sauraro, muna roƙonka idan har ya kasance wannan shine shigowarka channel ɗin nan ta farko, muna roƙonka da ka dangwala mana alamar subscribing kamar haka. Sannan kada ka manta ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kai a wannan tasha tamu mai albarka. Sannan mai sauraro, kada ka manta ka dangwala wa bidiyon mu alamar liking. Mun gode. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Tabbas wannan labarin idan ka tsaya ka saurara ka ji yadda wannan lamari ya kasance, sai ka zubarwa da wannan mata hawaye akan wannan mummunan kisan da aka yi wa 'yarta da surukarta. Wanda muna fatan Allah ya kawo ɗauki akan waɗannan kashe-kashen da ake a yanzu haka, domin ana zubar da rayukan al'umma ba gaira babu dalili. Wannan labari idan ka tsaya ka saurara, na san cewa tabbas za ka tausaya wannan mata, haka zalika ka zubar mata da hawaye. Kamar yadda ga cikakkun rahotannin, ku saurara daga bakinta ku ji yadda wannan lamari ya kasance a halin yanzu. Muna ƙara tuna maka dai da har baka danna mana subscribing ba, ka daure ka danna, sannan ka danna ƙararrawa domin samun labaranmu da zarar mun ɗora. Mun gode.
Dai tsakani da Allah, wannan cin zarafin da aka yi mana ba mu yafe ba tsakani da Allah da Annabi. Ana Hajiya Zulaihat Alhaji Rabi.
Hajiya Zulaihat Alhaji Rabi, daga wani gari?
Daga Daura bayan katangar sarki.
Daga Daura bayan katangar sarki. To menene ke tafe da ke?
Abin da ke tafe da ni, yarinya ta da aka kashe, Bilkisu Sani, da sarakuwa ta Hajiya Amina, shekaru 2 da suka wuce. An kama mai laifi Abdulrahman Lawal da kayan kisan da ya musu na wulaƙanci har da fyaɗe. Daga ƙarshe sai gashi mun samu labarin an sake shi.
Kin ce an kama shi Abdulrahman. Ya aka tabbatar ko kuma aka fara zargin cewa Abdulrahman shine kisan?
Eh, abin da ya sa, saboda yarana ba a gidan Hajja suke kwana ba. Su ƙannan har shi kan duk kwana suke gidan Hajja kullum, kusan gidanta ma suke. Kawai ran nan kwatsam sai ya kira waya ya ce, "Ina baban Tambu?" Na ce ya tafi masallaci. Sai ta yi dama Maryam za ta zo ta taya Hajja kwana. Sai na ce Shi Abdulrahman ɗin.
Abdulrahman ɗin? Ya zo gidanki?
A waya.
Ko a waya ya kira?
A waya ya kira. Na ce babansu ya tafi masallaci, wayar ya ajiye a caji. Mun fito za mu Islamiyya da ni da ita ƙarfe 8:30 na dare. Sai ta yi to in zo in ɗauke ta in ka ta. Sai ta ne a'a, ita ce makaranta za ni, idan aka taso na zo da kaina. Sai na ce to shi kenan. Na tafi makaranta, ita ma ta tafi Islamiyya da dare. Da suka tashi ta wuce gidan Hajja. Ni kuma da na da daga Islamiyya da dare sai nake gaya mishi Maryam ta tafi gidan Hajja, Audu ya bugo ya ce a je a taya ta kwana. Sai ta yi to yo ina suke yaran gidan nata da suke.
Shi mai gidan naki shine ya ce ina sauran yaran gidan?
Ina wanda da suke kwana a can. Sai Wannan sai ca na ca to shikenan tunda ta tafi.
Wa kika ce shi mai gidan naki ya ce?
Sai ca ai to shikenan. Sai da safe da ya je ya ce nan Maryam ta kwana, Hajja dai ina yaran suke yan kwanan? Sai ca ta yi ba a bar su ba su kwana. Shi wannan wanda ya kisa shi ya janye ƙannan nahi, ya ce kar su sake su kwana a gidan Hajji. Sai Maryam ta jera nan ta kwan biyu, ta kwana uku. A na uku sai ta ga da dare ana hasko ta daga waje. Sai ta Hajja haskowa ake. Ta kan ki buɗe min ɗaki Maryam, kan ki buɗe min ɗaki. Ta ce ba buɗewa zan yi ba. Sai washe gari, sai da yake ita babba ce da wayanta, bata buɗe ɗakin ba. Sai washe gari sai ta ce ni dai wallahi yau ban na kwana gidan Hajja.
To mai sauraro, kamar yadda a yanzu haka ka tsaya ka saurari wannan bidiyo tun daga farko har ƙarshe, na san cewa ka ji yadda wannan lamari ya kasance a halin yanzu. Haka zalika mai sauraro, na san cewa a yanzu haka za ka fito ka tofa albarkacin bakinka dangane da yadda ka saurari wannan rahoto. Domin a yanzu haka mutane da yawa suna Allah wadai da wannan lamari da ya faru. Domin muna fatan Allah ya tona asirin waɗannan mutane da suka aikata wannan mummunan al'amari. Kamar yadda a yanzu haka wannan mata ta ba da labari, an san ma waɗanda suka aikata waɗannan al'amari. Tabbas duk wanda aka yi wa irin wannan al'amari ba zai ji daɗi ba, sakamakon yadda zafin rashi yake da shi. Domin kuwa ka san cewa idan har ka saba da mutum ya mutu, to tabbas sai ka ji babu daɗi. Haka zalika ba za ka manta da wannan abun ba. Muna fatan Allah ya sa aljanna ce makomarsu, amin summa amin. Mu da yanzu haka mai sauraro, nan muka kawo ƙarshen wannan rahoton namu. Ya dai kasance da wannan tasha a koda yaushe ta hanyar dangwala mana alamar subscribing kamar haka. Sannan kada ka manta ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kuka yi a wannan tasha tamu mai albarka.